Irin wannan dan labule na motan sai ɗan sa kawai a huska na haka, wai na rufe kai na kenan haka. Wannan rufe wanda na yi ne sai ne mafarki da mai gida manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A wannan hanya, muna hanyar Jidda, za mu dawo Najeriya garin fama, Allah ka yafe mana. Shine na zo ina cewa ina gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka nuna ga gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Na je ne sallama, ce na sallama da manzo sallama, wanda na aika nan da ne kuma ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai.
Na Muhammadu yake? Wai manyan su tsaya.
A mafarkin sai na tafi na dawo.
Manyan su sun tsaya.
Da na dawo, dawowa na biyu na aika, wanda na aika sai je fito, sai ce ga nan zuwa. Sai mamaki ya dumauta ni akan cewa ni ɗin nan ni ne zan aika ina sallama da manzon sallama, anya manzon san zai fito? Sai gashi ya fito. Ina cikin tunanin zai fito, sai gashi ya fito. Yana fitowa manzon sallama ya miƙo min hannu haka, ya ce barka da zuwa gidanmu. Wannan zakara, ya fito zakara a hannun hagu, ya ce wannan zakara kuma kai na fito maka da shi, zan yanka maka, kuma ina so mu shiga wannan gidan. Ya nuna gidan shi, ya ce ka karanta man Alkur'ani mai girma. Shine na danna zakara, mai gidan mu zai ya yanka zakara. Yana yanka zakara sai na farka, sai na ganna a hanyar
Ka zama zakara.
Na ganna a hanyar Jida, za mu dawo Najeriya garin fama. Allah ka yafe mana. To ban sani ba, Allah ne ka yafe mana. Yawa mana ce dan boko ne, Allah ka yafe mana. To mu sani ba ko wannan mafarki ne ko ya ne dai, ga shehi ne dai da waliyai dai, Allah ka dai sa min da abin da ya kusa. Ina gaya muku wannan, ina ganin yana da cikin wasu abubuwa da suka zo ta sanadiyyar wannan mafarki ne mai gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da a ce kila mafarki ya yi tsawo, da kila za mu shiga gidan, da kuma kila zan ga wata sura ma na karanta. Allah ka yafe mana. Wannan shi abin da ya faru in 1996, shekara nawa kenan? 28, ko ba haka na ba? Har zuwa yanzu. Allah ka yafe mana. Allah ya azurta mu ganin manzon sallama a duniya, ya azurta mu ganin shi a lahira. Ya hayya qayyum, ya tabbatar da san shi da ƙaunar shi a rayukanmu da kuma ayyukanmu da
آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
To, salamu alaikum. To, ƙalubalen ku yara. Wannan ɗan boko ne. Yanzu ma shi ne mataimaki na ɗan takara na ciyaman na Zaria Local Government da ke ƙarƙashin jam'iyyar, yanzu na jam'iyyar APC. To, mun gode wa Allah, nan muna da irin shi da yawa. To, muna kira ga yara, kowa ya yi ƙoƙari ya haddace Alƙur'ani kuma ya yi karatun zamani.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Allah ya saka maka da alheri.
Allah ya ƙara ma lafiya, malam. Let's go, let's go, let's go.
Na nemi izini wajen malam In ba mu halarta wannan taron labarin wani mafarki da na yi da mai gidan namu manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina ganin wanda ya sani yana ƙarami zai gani dan shagwal ne, amma tun daga wannan mafarkin ne ake wannan kiban, ana wannan a cika ɗin nan ana batsewa. Kuma mafarkin ya faru ne bayan zuwa na aikin hajji na farko. Na je aikin hajji 1995, duk da ba mu samu sauka ba, muna cikin wannan jirgin okada wanda muka yi awa 32 a sama. Amma da shekara ya zagayo 1996 mun samu zuwa, shi ma ya zama da ƙyar, domin shekarar da aka yi kwalara kenan. In kun tuna shekarar da aka yi kwalara, a ƙarshen ƙarshe gwamnatin Saudiya ta ba da dama 5% na intended pilgrims na Najeriya ne suka yarda su zo ƙasansu, ƙasa mai tsarki. To sai Allah ya taimake ni zama ina cikin waɗannan wanda suka samu ne wucewa. Duk da a wannan shekarar cikin ƙayoyin da suka shimfiɗa bayan kwalara ya barke a Najeriya, sun shimfiɗa sharɗa. Daga cikin sharɗan shine duk wanda bai kai shekara 35 ba, ba zai je aikin hajji ba. Duk wanda ya wuce 55 shi ma ba zai yi ba. To a wannan shekarar ni ban kai shekara 25 ba, ballantana in kai 35, ballantana in cika sharuɗa. Kuma kun san yanayin yadda ƙa'ida a Saudiya take, in dai ka samu ƙa'ida kawai magana ta ƙare, ba za a baka kai wani abu ba. Saboda haka nan na samu kaina wanda muka yi aikin haji. Abin da ya faru, mun fara da Makka ne, muka yi kwanakin Makka, muka gama aikin haji, sannan muka je Madina. Abin da ya faru a Madina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kwana 2 kacal aka bar mu yi, amma ni shiga na garin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi min tasiri a cikin zuciya, ba ni da tasiri. Ina jin labarin manzo sallallahu, to yanzu gashi na zo garin nashi. Na shiga masallaci, na ga an sa aka sa "Hadhihi baitu rasulillah", na ga rubuta "Hada mihrabu rasulillah", aka rubuta "Hada minbaru rasulillah". Na je daidai mihrabu rasulillah, sai na tsaya a cikin tunani na, yanzu nan ne annabi ke da yi sallah, wurin tsaya na sa kafa na, na kabbara ne sallar nafila a daidai wurin. Sai wani tunani ya dinga shigo mun a daidai lokacin da ke rayuwa a masallacin mai gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, har zuwa lokacin da na gama dai na fita ne ziyara, ina leƙa ɗakin Sayyidina Aisha radiyallahu anha, ina dai hange shi, sai na gani an yi kamar siminti da sauransu. Sai da na fita na kama hanya zuwa Baqi'ul Gharqad. Daga nan sai kuma wani tunani ya canza. Canza wanda ya shi ne, duk inda na kalla ɗin nan a baya a cikin masallaci, na ga an lulluɓe shi da marbles da tiles da siminti da sauransu. Sai raina yake cewa, to ko inda na tsaya din na ai ba zama daidai asalin yanda yake ne zamanin Annabi sallama, an cire wani abu a wurin, an shimfiɗa wani abu, saboda ka an katange mun wani abu tsakanin na kila da mai gida manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma gashi na shigo Baqi'ul Gharqad, da na duba sai na ga ƙasa kululu, ga kuma kaburbura bargaja. Sai raina ya zo cewa idan a can masallaci an cire wannan an shimfiɗa wannan, to wannan wurin da ya ba ya nuna cewa ne bayan rasuwar manzon sallama an kwashe ƙasan wurin ne an kawo wani ba. Sai raina ya biya cewa to lallai ga abin da nake nema zan iya samun shi a nan insha Allah. Sai na tambayi ina ne ɓangaren makabartan na tuntun tun annabi na aka nuna mun. Shi na kama hanya, na dinga tafiya, na dinga tafiya, na dinga tafiya, na dinga yawo a Baqi'ul Gharqad. A raina ina fatan ne insha Allah subhanahu wa ta'ala in taka wani waje wanda yake insha Allah manzo Allah sassan ya taka wurin, shine a raina. A rana na biyu da ake cewa shine ranar mu na ƙarshe a garin manzo Allah sallallahu alaihi, aka ce duk wani kowa idan ya sallar asar ya dawo abun nan, ya dawo masauki kawai za a tafi, za mu koma Najeriya, za mu tafi Jidda. To da haka nan ni da na je masallacin manzo Allah sallama, sai na ga ni dai ban koshi da gana da manzo Allah sallama ba a wannan la'asar din ba.
Sai ne birin da doka, ne birin da doka kawai ni na tsaya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba ni na da gida ba sai da magariba. Magariba ina zuwa sai ci da yanzu ne ma motan kuma ta zo. Eh, yanzu ne ta zo. Bayan na gama, na natsu, na kama, na kimtsa, sannan dawo sai ci da yanzu ne kuma motar ta zo. Yanzu ne ake maganan ma za a tafi din. Kuna dai bi na ko? Muka zo muka shiga moto, a kama hanya sai Jidda. Kaga mun bar garin manzo sallama, za a tafi Jidda, za mu dawo Najeriya garin rigima. Allah ka yafe mana. A wannan motar ne da muke ciki, sai driver ɗinmu sai kunna AC, kamar lokacin da wasu motocin su kawai AC ne ko ina. Sai AC na sai cika moto, sai sanyi ya kama ni, ina jin sanyi ya dame ni. Sai na ɗauki curtain na motar, irin wannan ɗan labule na motar, sai ɗan sa kawai a huska na haka, wai na rufe kai na kenan haka. Wannan rufe wanda na yi ne sai ne mafarki da mai gida manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A wannan hanya, muna hanyar Jidda, za mu dawo Najeriya garin fama. Allah ka yafe mana. Shine na zo ina cewa ina gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka nuna ga gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na je ne sallama, ce na sallama da manzo sallama. Wanda na aika nan da ne kuma ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai.
Na Muhammadu yake? Wai manyan Manyan su sun tsaya.
A mafarkin sai na tafi na dawo. Da na dawo, dawowa na biyu na aika, wanda na aika sai ya je fito, sai ce ga nan zuwa. Sai mamaki ya dumauta ni akan cewa ni ɗin nan ni ne zan aika ina sallama da manzon sallama, anya manzon sallan zai fito? Sai gashi ya fito. Ina cikin tunanin zai fito, sai gashi ya fito. Yana fitowa, manzon sallan ya miƙo min hannu haka, ya ce barka da zuwa gidanmu. Wannan zakara, ya fito zakara a hannun hagu, ya ce wannan zakara kuma kai na fito maka da shi, zan yanka maka, kuma ina so mu shiga wannan gidan. Ya nuna gidan shi, ya ce ka karanta man Alkur'ani mai girma. Shine na danna zakara, mai gidan mu zai ya yanka zakara. Yana yanka zakara, sai na farka, sai na ganna a hanyar
Ka zama zakara.
Na ganna hanyar Jidda, za mu dawo Najeriya garin fama. Allah ka yafe mana. To ban sani ba, Allah ne ka yafe mana. Yawa mala ce dan boko ne, Allah ka yafe mana. To mu sani ba ko wannan mafarki ne ko ya ne dai, ga shehi ne dai da waliyai dai, Allah ka dai sa min da abin da ya kusa. Amma ina gaya muku wannan, ina ganin yana da cikin wasu abubuwa da suka zo ta sanadiyyar wannan mafarki ne mai gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da a ce kila mafarki ya yi tsawo, da kila za mu shiga gidan, da kuma kila zan ga wata sura ma na karanta. Allah ka yafe mana. Wannan shi abin da ya faru in 1996. Shekara nawa kenan? 28, ko ba haka na ba? Har zuwa yanzu. Allah ka yafe mana. Allah ya azurta mu ganin manzon sallama a duniya, ya azurta mu ganin shi a lahira. Ya hayya qayyum, ya tabbatar da san shi da ƙaunar shi a rayukanmu da kuma ayyukanmu da.